Mace ta tsani namiji wanda yake bata lokaci da yawa, wanda ya zama too available. Ta yaya za ka zama too available? Na farko shine tana kiran ka ka ɗauka, wuf ka ɗauka, hankalinka a tashe yake, kana murna cewa ta kira ka ka ɗauka. You understand? Ya zama na cewa baka da wani aikin yi, kawai kana jiran call ɗinta ne. A lokacin za ta so fa, amma a hankali za ta fara ja baya da kai, za ta ce, "Kai, wannan yana bata lokaci da yawa." To kuma a wannan lokacin kana rasa power naka da authority ka ne, wato kana rasa darajar da kake da shi da kuma tsari da dokoki da kake da shi, za ka fara rasa shi a hankali. Wannan na farko. Na biyu, tana maka magana a WhatsApp, boom, ka mata magana. "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam, ya kike, ya garin, ya jama'a?" Kana gaggawa, kana bata too much time. You understand? Ta gane. A hankali za ga ta zo ta daina. Eh, ka yi rubutu da yawa, ta yi rubutu kaɗan. Kuma duk mai rubutu kaɗan shi ake control. Akwai lokacin da ma in ka yi magana ba za ta maka reply ba. Saboda me? Ka zama too available. Kana bata too much power. You understand? Ita kuma mace duk abin da yayi yawa bai da daraja a gare ta. You understand? Duk abin da yayi yawa a gun mace bai da daraja a gunta. Misali, za ka je gunta yau ne, sai ta ce maka a'a, yau tana da aikin yi. Sai ka ta insisting kai sai ka je sanda ka je. You understand? Ka ga ba ta daraja ka ba. You understand? Ta ce maka tana da aiki, ka ce a'a, ba damuwa. Za ka zo gobe, gobe ma ka ƙi zuwa sai jibi, za ta yi respecting naka. Ka nuna cewa kai kana da wani aiki wanda ya fi ta amfani a gare ka. You understand? Kana ba wa sana'an da kake yi, kuɗin da kake samu ya fi muhimmanci a gare ka fiye da ita. Wallahi za ta yi respecting naka. Amma mace ta gane cewa kana ba ta too much time. You understand? Kana ba ta all the times. Kana so ka ganta kowane rana. Kana so ka kira ta kowane rana. Kana so ka yi chatting da ita a WhatsApp kowane rana. Wallahi za ta gaji da kai. Soyayyan nan ba inda zai je. Ta gane kana son ta 100%. Ita kuma mace duk wanda ta gane cewa yana ba ta too much time, yana da gaggawa, yana son ta 100%, ba ta son shi. Ita mace ba ta son namijin da yake son ta. You understand? Sai namijin da ya zama unpredictability, that is wanda ya zama mysterious, wanda ta rasa gane kanshi. Anya wannan yana sona ne? Anya baya sona? Baya bani lokaci, baya kira na sosai. To wannan anyan da zai zama a zuciyarta yana bata shakku, shine za ta ringa damuwa da kai, shine za ta ringa kiranka, shine za ta ringa baka, za ta ringa damuwa da kai fiye da yadda kake damuwa da ita. Idan mace kuma tana baka lokaci, tana damuwa da kai fiye da yadda kake damuwa da ita, tana son ka ne. Kuma soyayyan zai zauna a zuciyarta because za ta yi investing, za ta kira ka, za ta yi maka flashing, za ta baka lokaci, za ta yi maka kyauta. In kuma mace tana iya maka wani abu, tana son ka. Kuma soyayyan zai ƙaru a zuciyarta. Amma in kai ne kake yi, soyayyan zai ringa raguwa a zuciyarta. Saboda me? Komai kana bata too much time. Ita kuma mace bata son, amma ba ta gaya maka ba fa. A'a, za ta ce maka tana son namijin da zai nuna mata soyayya, ya bata lokaci, ya nuna yana son ta. Sai ka fara ne za a ga cewa za ta yi testing ɗinka, ta gwada ka. In ta gane ka yi failing jarabawan, kana bata too much time, za ta yi withdrawing ta koma wanda baya bata lokaci. Allah sa mu dace. In kana so littafi na guda bakwai wanda zai taimaki soyayyarka, ka gyara, ka zama ƙwararre, ka zama jarumi, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp in sha Allah. In ka min magana a WhatsApp za ka gane, za ka fahimci soyayya sosai in sha Allah.